الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم، فإن لكم ما سألتم.
وضربت عليهم.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة فباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 7 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 29 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Ahzab, kuma a yau za mu karanta aya ta 32 zuwa 34 insha Allah. Wannan karatun yana ɗauke da bayani game da iyalan gidan Annabi, iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce ya nisa annabi.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah maɗaukaki yana magana da matan manzon Allah. Ya nisa annabiyyi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba kamar wata ne daga cikin mata ba. In taqaytunna, idan kun kiyaye Allah, fala takhda'na bil qawli, saboda haka kar ku tausasa magana ku, la talinna bil qawli lirrijali, idan kuna magana da maza kar ku tausasa murya, wala turaqqiqna al kalama, shine ma'anar la takhda'na bil qawli, la turaqqiqna al kalama, kar ku riƙa yin magana kuna karya murya, kada ku riƙa karya murya saboda magana ta kama hankali. Shi yasa sai Allah ya ce fa yatma alladhi fi qalbihi maradun, idan kuna karya murya ta wajen magana, wanda a zuciyarsa akwai cuta zai yi kwaɗayin iya samun damar fasikanci da ku. Wannan tarbiyya ce da Allah yake wa iyalan Annabi Muhammad, matan Annabi, ga irin yadda za ku riƙa yin magana da maza. Idan kuna magana da maza kar ku riƙa tausasa murya, la takhda'na bil qawli, shine tausasa murya. Me yasa aka hana su? Saboda idan mace tana tausasa muryarta, to fasiki yana ganin zai iya samun dama a kanta. Wa qulna qawlan ma'rufa, idan za ku yi magana, ku yi magana sananniya ta mutane. Ai akwai magana sananniya, idan mace tana magana ba na fasikanci ba, za a gane muryar ba za ta tausasa shi ba. Wannan shi yake nuna maka idan mace tana karya murya, babu shakka tana saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake son mace ta yi? Ta yi magana da muryarta na asali, shine qaulan ma'rufa. Wa qulna qaulan ma'rufa, ku riƙa magana, magana ku sananniya, magana da aka riga aka santa, muryar da aka sani. Duk inda ka ga mace tana karya murya, to babu shakka a baya gare ta akwai shaidani. To abin da yake ba da mamaki a yau, hatta musulmai kan ɗauki, za su samu mace ta yi waƙa, tunda akwai na'ura da ke taimakawa matan ma, na'urar tana matse muryar, sai muryar ta riƙa fita da kaifi, tana fita da daɗi. To sai ka ga musulmi ya sai irin wannan ƙira'an na mace, to shi yake ji. Kaga nan komai iya ƙira'anta ta saba ma Allah, don Allah ya hana mace ta tausasa murya. To bare za ka samu wasu ma mawaƙa ne, duk inda ka ji mace tana da daɗin murya, to wannan matar ka guji muryarta, don babu shakka akwai shaidani a tare da ita. Shi yasa Allah ya ce fa yatma alladhi fi qalbihi marad. Abinda ake so da mata su yi magana, maganar su ta asali, muryar da aka sani Allah ya halicci mace da shi, da shi za ta yi magana. Amma da zaran ta karya murya, babu shakka an fada ta farkin shaidan. Na ɗaya, wannan yake nuna mana cewar muryar mace ba al'aura ba ne. Muryar mace ba al'aura ba ne. Kenan ba wai Allah ya hana maganan ba ne. Mu lura da kyau, inda a ce muryar mace al'aura ne, daga gidan annabi za a fara. Allah zai ce ya ku matan annabi, kar ku yi magana da maza. Bai faɗi haka ba, ya ce kar ku tausasa murya. Ashe kaga ba muryar ba ce al'aura, mai ke zama laifi? Karya muryan shine laifi. Amma duk mutumin da ya ce maka ai muryar mace al'aura ne, a wannan babu shakka ya yi karya. Domin idan ka ce ya samo hujja, ba zai taɓa samu ba.
Hujjar da take nuna cewar muryar mace al'aura ce, babu wannan hujja, babu wannan hujja. Amma abin da Allah ke faɗa, mace kada ta tausasa murya, wannan shine abin da ya zama to haramun, kuma wanda yana cikin dalilai da suke nuna haɗari game da mu'amala da mace, haɗarin da yake tattare da mu'amala da mace. Idan mace tana so ta tsira, sai ta kiyaye muryarta, amma ita kanta muryan ba al'aura ba ce. Wannan bayaninsa ya zo a cikin fatawar lajina, yana mujallar na 6 shafi na 83. Yadda bayanin ya zo, laisa sautul mar'ati auratun bi itlaq, sautin mace ba al'aura ba ne sam sam. Me yasa aka ce muryar mace ba al'aura ba ne? Fa inna nisa'a kunna yashtakina ila nabi, mata sukan zo su kawo damuwarsu wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman mata kan zo wajen Annabi suna da damuwa. Wa yas'alnahu an shu'unil Islam, suna tambayan Annabi game da abubuwan da suka shafi addini. Annabi yana musu bayani, su yi tambaya yayi bayani. Wannan zaka gani bayaninsa a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah ya fi a ƙirga, ya fi a ƙirga. Kamar misali, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka. Wannan ma yake nuna maka ashe an ma samu matar da take jayayya da manzon Allah. Kaga muryar ta kenan ba al'aura ba ne. Shi kuma Allah ya ji, yasa ya ce wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah ya ji. Da muryar mace al'aura ne, lokacin da ta fara magana Annabi zai ce ke tsaya, je ki samu matata in ke mata bayani, ita kuma ta mun bayani. Muryar ba al'aura ba ce. Saboda haka Annabi ya saurare su, yas'alnahu an shu'unil Islam, mata su yi wa Annabi tambaya, Annabi ya ba su amsa. Wa yaf'alna zalika ma al-khulafa'ir rashidin. Annabi ya rasu, bayan ya rasu ai an samu halifofi, na farkon su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, har zamanin Sayyidina Ali. Yanda abu yake a zamanin Annabi haka ya kasance a zamanin waɗannan halifofin. Zaka ga mace ta zo wajen Sayyidina Umar, ina da damuwa, saboda me? Shugaba ne. Don haka mace tana iya zuwa da damuwa gaban gwamna ko wani ya saurare ta, kamar yadda ya faru zamanin waɗannan halifofin. Ashe kaga muryar mace ba al'aura ba ne. Da al'aura ne, waɗannan sahabbai sun fi mu ilimi. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali za su ce wa matan, muryoyinku al'aura ne, don haka ku daina yi mana bayani. Wa wulatul umuri ba'dahum, hatta bayan zamanin khulafa'ur rashidun, halifofi da aka yi, su ma sun saurari mata. Wa yusallimna alal ajanibi, kuma a zamanin Annabi mace in ta zo wucewa ta ga namiji tana mishi sallama, assalamu alaikum, ya ce wa alaikum salam. Idan shi ne ya zo wuce mace, assalamu alaikum. In ma kaga malamai sun tsawatar, wannan suna tsawatarwa ne a babin saddu zari'a, amma asali babu shakka halal ne. Yusallimna alal ajanibi wa yarudduna salama, suna yin sallama ga mazan da ba nasu ba. Za ka ga saboda wannan tunanin muryar mace al'aura ne, sai ga mace ta zo wucewa amma ba za ta yi sallama ga mutum ba. Assalamu alaikum addu'a ce. Da dai sallamar kanta laifi ne, babu shakka wanda ya zo da addinin da ya gaya mana shine manzon Allah. Annabi bai hana ba. Kuma hatta bayan zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna sallama, ana musallama, sukan amsa. Walam yunkir zalika alaihinna ahadun min a'immatil Islam. Babu wani babban malami wanda aka yi a tarihi wanda ya fito ya ce ba daidai ba ne mace ta yi sallama a zamanin sahabban Annabi Muhammad kai. Babu shakka za ka iya gani a littafin fiƙo akwai malaman da ke tsawatarwa. Amma menene ya tabbata? Kaga abin da ya tabbata ba shi muke tsarewa ba, sai abin da bai tabbata ba. Abin da bai tabbata ba shine muryar mace al'aura, bai tabbata ba, ba al'aura ba ne.
To sai zama mun ƙarfafa, an tsananta, alhali abin da Allah ya hana ba shi ake kulawa da shi ba. Me Allah ya hana shine wannan aya. Wannan aya ta Alƙur'ani, abin da Allah yake so game da mace shine kada ta tausasa murya idan za ta yi magana, ta yi maganata da murya na asali. Da zaran ta karya murya, Allah ya sani, Allah ya sani. Kuma Allah ya faɗi haɗarin abin, ya ce fa yatma allazi fi qalbihi maradun, fasiki zai yi sha'awanta. Da zaran fasiki ya ji mace tana karya murya, ya san inda ta dosa. Allah ka tsare mu. Li'anna zalika yughri biha rijal, muryar mace yana zaburar da hankalin maza, wa yakunu fitnatan lahum. Ba asalin muryar ba inda ta tausasa, amma inda za ta yi magana ta na asali ba abin da zai faru. Amma in ta karya murya, to nan da nan sai ta ja hankalin mutane, kama dallat alaihi al-ayatul mazkura. Saboda haka asali babu wani abin da ya bambanta mace da namiji a sunnar Manzon Allah ta wajen ibada. Babu shakka ana samun inda ake bambanci, ake samun bambanci. Kamar misali yanayin suturanta daban da yanayin suturan namiji, amma yanda za ta yi ibadar da yanda namiji zai yi ibada duk ɗaya ne asali. Almar'a fi jami'i ahkamid dini mithlu rajuli sawa'an bi sawa'in. Babu wani bambanci a tsakanin mace da namiji ta wajen ibada. Wannan abu ne da ya kamata a ce mata sun sani. To saboda wancan tunanin na muryar mace al'aura ne, sai ya yi tasiri ma ibadar mata a ƙasan nan. Saboda haka mace za ta tsaya ta yi sallah ba ta bayyana karatu, kuma gashi magariba ne da isha'i da asuba, shiru za ta yi. Ta yi ma Allah shiru, amma tana gama sallah in ta kama tsiwa mutanen unguwan sun ji. Wato Allah ne ba a son ya ji murya, amma shaidanu za su iya ji muryarta. Wannan bai da asali. Babu bambanci a tsakanin ibadar namiji da kuma ibadar mace, sai inda shari'a ta tabbatar da bambanci. Don haka dole sai ka samu hujja. Me asali? Saboda abin da annabi ya faɗa, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, su mata ‘yan uwan maza ne, in ji annabi. Mata shaƙiƙai ne ga maza, wato uwansu ɗaya ubansu ɗaya, in ji manzon Allah. Wannan kalmar ta annabi magana ce ta ilimi. Annabi yana cewa mata ‘yan uwan maza ne, sai ya yi shiru. Wato shine duk inda Allah ya ce namiji ka yi, an ce mace ta yi, saboda duk ɗaya ne. Idan akwai inda ake son a bambanta, Allah yana bambantawa, kuma annabi yana bambantawa. Misali inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mace ta yi sallah a ɗakin ta yi ta je masallaci, kaga nan ta bambanta da namiji. Namiji ya zo sallah a jam'i dole ne, amma ita mace fa an ma fi son kar ta zo, an ma fi son kar ta zo, amma in ta nemi zuwa annabi ya ce kar a hana ta, muddin za ta kiyaye dokar fita. So wannan shine asalin ƙa'ida, asalin ƙa'ida, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali. Kuma hadisi ne da ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1983. Na farko, abu na farko da Allah ya hana ga mace ba muryar ba ne. Me aka hana na farko? Shine tausasa murya. Kada mace ta tausasa murya ta magana ko ta tilawa ko da ta karatun Alkur'ani ne, saboda za ta ja hankalin wani. Saboda haka ba a so ta yi karatunta a iya muryan da Allah ya bata. Wannan shine ma'anan wa qulna qawlan ma'rufa. Doka ta farko kenan. Me Allah ya hana mata ba wai muryar bace, tausasa muryan shine laifi. Sai abu na biyu wanda Allah ya hana mata, wato shine daga murya. To wannan daga murya kuwa ba mata kaɗai ba ne, ba mata kaɗai ba ne, ya shafi maza. Saboda shi daga murya gaba ɗaya abin da Allah ya faɗa misali a suratul Luqman, ya ba da misali da muryar jakuna, ya ce inna ankaral aswati la sautul hamir. Ai abin da Aya take cewa waqsid fi mashika waghdud min sautika. Kaga wannan ba ma akan mata ake ba, amma ya shafi rayuwar kowane musulmi. Saboda ka ɗaga murya yana daga abin da Allah baya so. Yana da kyau mu riƙe wannan, ba ma mace ba har namiji. Ka zama mai ɗaga murya a unguwa, kai ta ihu. Babu abin da ke nuna mutum yana da wauta kamar wannan. Shi sa aka ba da misalin mai yin haka da jaki. To wani kuma ya riga ya saba, saboda haka zai ta ɗaga murya yana ihu. In ka dubi Kitabul Adabi Shar'iyya, yana mujallar na biyu shafi na 27. Ibn Taymiyya yana cewa man rafa'a sautahu ala gairihi, da zaran ka ɗaga murya ana magana sai ka ɗaga murya sama da abokin maganarka, alima kullu aqilin annahu qillatu ihtiramin lahu. Masu hankali, a ƙa'ida ta hankali, idan ina magana da kai sai ka ɗaga min murya, to ka wulaƙanta ni. Wannan ga masu hankali ƙa'ida ne. Duk wanda zai ɗaga murya ga wani to ya wulaƙanta shi. Shi saboda haka yasa Allah ya nuna mana ɗaga murya ba shi da kyau. Kuma ba sai ka ɗaga murya ba za a gane magana ka, za a fahimce ka. Idan kana magana da mutum ya zama akwai girmamawa. Wannan dalilin yasa guda da kake gani mata suke yi bayi da asali, ya zama haramun ne. Guda shine da larabci ake kiransa azzagarata. Azzagarata shine mace ta ringa guda, musamman idan an yi aure. To guda ba shi da kyau, kuma ba shi da asali a tarihin musulunci. Za ka gani a fatawar lajina a mujallar na 19 shafin 116, inna zagari da fi hukumil gina'i. Saboda haka idan mace za ta yi guda, to da ita da zabiya wacce ta kama waƙa matsayinsu guda ne a wajen Allah. Da mai yin guda da mai yin waƙa a babi guda suke. Akwai bayanin ma a Sheikh Salih Al-Fauzan, wannan malami da yake yana nan da rai, yana cikin malamai manyan malamai na Saudiya. Akwai littafinsa, littafin tambayoyi wanda ake ce ma fatawal abin nan, Fatawal Fauzan, kuma akan kira shi Al-Muntaka kadai, yana juzu'i na 3 shafin 301. Yace la yajuzu lil mar'ati raf'u sautiha bi hadaratir rijali. Ba daidai ba ne mace ta daga murya, musamman idan akwai maza a wurin, li'anna fi sautiha fitna, saboda akwai fitina ga muryarta. Me yayi fitinan? Wannan fitina ce Allah ya mana ishara da ita a wannan aya. Da zaran mace ta karya murya, to fasiki yana kwaɗayinta, zai ji sha'awarta. To muryar mace akwai fitina a ciki, ba wai muryar gaba ɗayanta ba, tausasa murya wanda shi ke da haɗari. La bi zagratati wala gairiha. Saboda haka ba a son mace ta zama mai ɗaga murya a kowane hali, wanda kuma ba ita kadai ba ne, har da maza. Thumma inna zagratati laysat ma'rufa inda kasirin min almuslimin. Shine malami ya ce kuma asali ita guda ba a ma santa ba a wajen musulmai da yawa, la qadiman wala hadisan. Ko a zamanin da babu wani abin da ake kira guda, mutanen da ba san shi ba. Misali zamanin annabi, zamanin sahabbai, zamanin tabi'ai, babu wannan gudar da mata suke yi. Fahiya min al'adati sayyi'a. Sai malamin ya ce don haka guda tana cikin munanan al'adu, al'ada ce mara kyau. Me yasa aka ce mata mara kyau? Saboda akwai ɗaga murya. Ɗaga murya kuwa asali a musulunci bai da kyau. Saboda haka ita al'ada ta inda take zama laifi shine ta saba ma ka'idar musulunci. Amma idan al'ada ba ta saba ma ka'idar musulunci ba, ba a hana ta. Walima tadullu alaihi aidan min qillatil haya'i. Al-Fawzan ya ce kuma sannan guda tana nuna rashin kunya. Idan kaga har mace tana iya guda, to wannan matar ta fi kowace mace rashin kunya, don sai an aje kunya ake yin ta. Wannan bayanin sa ne. Babu shakka ba guda ba ta da kyau. Mai dalili?
Saboda akwai ɗaga murya. Kaga kenan asali ba wai muryar mace ce laifin ba, ɗaga muryan shi yake zama laifi da tausasa muryan. Ɗaga muryan yakan zo ta hanyar murna, shine kamar misalin buɗa, kuma yakan zo ta hanyar baƙin ciki, shine kamar misalin ihu a bayan mutuwa. Wanda in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga sun taho da bayanai kashi biyu ɗin nan. Akwai hadisin Anas bin Malik, wanda shine dalili na uku. A cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ya ce sautani mal'unatani fi dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce akwai murya guda biyu Allah ya tsine musu. Muryoyi guda biyu an tsine musu a nan duniya kuma an tsine musu a lahira. Allah ka tsare mu. Manzon Allah sai ya ce mizmarun inda ni'ima, sauti na sarewa na bushe-bushe idan an samu ni'ima. Ashe kenan dan ka samu ni'ima ka shirya fati a yi ta kiɗa, to wannan sautin Allah ya tsine mishi. Wannan annabi da kansa ya faɗa, mizmarun inda ni'imatin, a yi ta busa sarewa ana bushe-bushe saboda wata ni'ima ta samu. Dalilin ni'ima ya zama an ɗaga wannan muryar, to Allah ya tsine ma wannan murya. Na biyu, rannatun inda musiba, ihu a lokacin da musiba ta auku. Idan musiba ta auku sai a yi ihu. Wannan ihun shi ma Allah Maɗaukaki ya la'ance shi. Da wannan hadisin malamai da yawa sun inganta shi, kamar al-Imam al-Haisami, al-Imam Munziri, kamar Ibn Hajar al-Haitami, kamar Albani a littafin Tahrimu Alati Tarbi, littafin da ya rubuta akan hukuncin kiɗa da waƙa, yana shafi na 51. Amma akwai malaman da suke raunana shi, wanda cikinsu akwai Ibn Usaimin. Na huɗu, wanda shi ya nuna hadisin Abdullahi bin Abbas. Hadisin Abdullahi bin Abbas ya inganta kuma yana Shu'abul Iman al-Imam al-Baihaqi, hadisi na 5407. Abdullahi bin Abbas shi ya faɗa, bai ce annabi ya faɗa ba, amma ba shakka gaskiya ne. Abdullahi bin Abbas ya ce inna Adam, a lokacin da annabi Adam ya saba ma Allah, akala min shajara, annabi Adam ya ci ɗan itaciyar da Allah ya hana shi. Allah ya masa doka kada ya taɓa wannan itaciya, annabi Adam sai ya ci wannan ɗan icen. To sai Allah ya kira shi, ya Adam, ma hamalaka ala ma sana'ta, me yasa kai abin da ka aikata bayan na hana ka? Na ce maka karkaci ɗan wannan bishiya, me ya kai ka kaci? Fa talla Adam. Faƙala Adam, sai annabi Adam ya ce, Rabbi zayyanat huli Hawwa'u, ya Allah, Hawwa'u ce ta ƙawata min, matar annabi Adam alaihi salam. Kaga shi Iblis ba kai tsaye ya samu rudar annabi Adam ba, sai da ya bi ta hanyar Hawwa'u, ta hanyar mace. Sai ce, ya Allah, Hawwa'u ce ta ƙawata min. Shine sai Allah ya ce, fa inni uaqibuha, to zan mata uquba, zan mata uquba. Uqubar ita ce la tahmilu illa karhan, ba za ta ɗauki ciki ba sai a cikin wahala. Wala taba'u illa karhan, ba za ta haihu ba sai a cikin wahala. Wa dammaituha, sannan kuma zan sa mata, zan shafa mata jini a kowane wata. Kenan duk wata sai mace ta yi al'ada. To lokacin da Allah ya faɗi wannan, sai Hawwa'u rannat inda zalika, sai ta yi ihu, saboda hukuncin ya mata zafi, sai ta yi ihu. Ihun nan da ta yi, sai Allah maɗaukaki ya ce, alaikin rannatu wa ala banatiki, wannan ihu da kika yi nan ma zai bi ki, haka nan 'ya'yanki. To saboda haka yasa ihun mutuwa da ihun musiba ya fi samun mata akan maza. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas bai jingina shi ga manzon Allah ba, amma babu shakka isnadinsa ya inganta. Abdullahi bin Abbas ya faɗi wannan. To sannan in ka dubi maganarsa ɗin, ba ta saba ma wasu hadisai da suka zo daga annabi Muhammad ba. In ka duba, in ka lura, za ka ga annisa'u, mata, Sun fi maza yawan ihu, sun fi maza yawan ihu, musamman idan musiba ta auku. Don haka ya dace da wasu hadisai na annabi, kamar misali riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa isnatani fin nasi huma bihim kufrun. Akwai mutane guda biyu waɗanda suke tare da kafirci. Annabi sai ya bayyana su. At-ta'anu fi nasabi wan niyahatu alal mayyiti, da sukan dangantaka, ka riƙa sukan asalin mutum, sannan kuma da ihu a dalilin mutuwa. In ka dubi ihu a dalilin mutuwa ɗin nan ya fi shafar mata akan maza. Hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai riwayar da ta zo ma da manzon Allah yake cewa min amril jahiliya. Wannan ya zo ta hadisin Abu Malikin al-Ash'ari, shine ya zo wanda annabi yake cewa akwai wasu abubuwa daga cikin al'amuran jahiliya la yatrukuna hunna, mutane ba za su bari ba. Daga ciki sai ya kawo ihu a bayan mutuwa. Ihu a bayan mutuwa, ko da kuwa gidan malami ne, idan aka yi mutuwa sai ya yi da gaske, saboda raunin mata daga sun kama ihu a yi ta kururuwa. Wannan ihun kuma ba zai sa mutumin da ya rasu ya dawo ba. Gashi laifi ne a wajen Allah, laifi ne. Saboda hadisin Jabir, akwai hadisin da Jabir ya ba da labari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Abdurrahman bin Aufin, sahabi ne. Manzon Allah ya kama hannunsa, fantalaka bihi ila ibnihi Ibrahim. Manzon Allah ya kama hannun Abdurrahman bin Auf ya ce zo mu tafi. Ba su tsaya ko ina ba sai a gidan makeri. Makeri shine uban goyon yaron manzon Allah, saboda matar makerin ita ce take shayar da Ibrahim. Ibrahim kuwa shine autan annabi, shine yaro ƙarami na manzon Allah. Lokacin ba shi da lafiya, yaro ba shi da lafiya. Fa wajadahu yajudu bi nafsihi, shine manzon Allah ya kama hannun Abdurrahman bin Auf ya ce zo mu je gidan. Da suka zo aka kawo yaro aka ba mu annabi, sai manzon Allah ya ga yaron yana wato shiƙa kaman numfashinsa zai ɗauke, da ƙirke numfashi, yana shakuwar mutuwa. To wannan sai abin ya bawa annabi tausayi, saboda mutuwar yaro tana da ba da tausayi. Fa akhadahu annabi fa wada'ahu fi hijrihi, annabi ya karɓi yaro ya dora a cinyarsa, ya dora shi a cinyarsa wa baka, sai manzon Allah hawa yana zubo mishi, kwalla yana zubowa daga idanun manzon Allah. Abdurrahman bin Auf ya ce a tabki ya Rasulallah, yanzu kana kuka? Wa qad nahaita anil buka'i, bayan ka hana kuka, in ji Abdurrahman bin Auf. Sai manzon Allah ya ce la, ni ban hana ai kuka ba, zubar da hawaye saboda tausayi ban hana ba, ai kuka ne. Inni lam anha anil buka'i walakinni nahaitu an sautaini ahmaqaini. Ban hana a zubar da kwalla ba, amma na hana muryoyi guda biyu na wauta, murya guda biyu na wauta, saboda akwai wauta ga mai wannan murya. Na ɗaya, sautin inda ni'imati la'ibin, murya a lokacin da ni'imar wasa ta samu, ni'imar wasa wa lahawi da shagalta, ni'imar wasa da ni'imar shagalta idan sun faru zaka ji an yi wani sauti kamar annabi yana tare da mu a zamanin yanzu. Domin idan aka ce maka an ci bol, to unguwar da duk ka sani zaka ji wani ihu. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce sautin inda ni'imati la'ibin, muryar da ake a lokacin ni'imar wasa wa lahwin da shagalta, muryar da ake a lokacin ni'ima ta nasara a wasa da shagalta. Kaga yadda ka san annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da mu. Idan aka ce an ci bol, za ka ga masoya wannan bol ɗin sun ɗaga murya, an yi ihu. Wannan ihun manzon Allah ya ce ihun wauta ne, duk mutumin da yake yin sa yana da wauta. Sai yana cewa wa mazamiri shaitanin, Da kuma bushe-bushe na shedan. Idan ni'ima ta samu, mutum ya haɗa fati a yi ta kiɗe-kiɗe ana rawa. Manzon Allah ya ce to wannan sauti na hana. Na biyu, sautin inda musiba, muryar da ake yi idan musiba ta samu, musiba ta auku sai a ringa ihu, kamar misali mutuwa, hamshi wujuhin, ko a yi ta yaƙushin fuska, wa shaqqi juyubin, ko a dinga tsaga wuyan riga. Shine annabi ya ce wa rannati shaitan, da kuma kururuwa na shaitan. Wannan hadisin shi ma hasanul ghairihi, yana da kyau, yana silsilatu sahiha, hadisi na 2157. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wannan yana daga cikin halayen jahiliya, kuma annabi ya ce mutane ba za su bari ba. Wannan tun a zamanin jahiliya akwai shi, amma kuma ba za a daina ba har ma bayan rasuwar manzon Allah, har zuwa tashin kiyama ba za a daina ba. Shi annabi ya ce min amril jahiliyyati la yatrukunahunna. To wanda shine abu na farko da Allah maɗaukaki ya hana matan manzon Allah, shine kada su tausasa murya idan za su yi magana da maza. Sai abu na biyu, me Allah ya ce musu?
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Waɗannan ayoyi Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ne da matan manzon Allah. Allah yana magana da matan annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Wa qarna fi buyutikunna, kuma ku tabbata a cikin gidajenku. Asalin kalmar iqrarna, iqrarna shine zama qarna. Fa'ala lugatil arabi, a harshen larabci idan aka ce qarirtu fil makani, ma'anarsa aqamta fihi. Duk larabawa suna cewa idan aka yi amfani da wannan kalma ta ƙarna, ma'anarta shine a tabbata a guri, kar a riƙa fita. Wato Allah ya hana matan manzon Allah su yawaita fita daga gidajensu. Allah ya ce ku tabbata kuna zama a cikin gidajenku, ku daina fita. Babu shakka wannan shi ke nuna babban ni'ima ga mace shine zaman aure. Domin idan Allah zai ba da shawara, zai ba da wannan umarni ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga kenan kowace mace ya kamata matan manzon Allah su zama abin misali gare ta. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Idan kuma fitan ya zo, saboda dole ne ana samun larura da ta samu ci ta fita, akwai larurai daban-daban. Idan laruran fita ta zo, to kada a riƙa fita fita irin na jahiliyyan farko. Kar a riƙa fita yadda mata suke yi a zamanin jahiliya, babu hijabi, mata su riƙa tafiya tsirara. Idan ma za a fita daga gidan aure, to a yi kyakkyawan shiga. Kaga Allah yana tsabtace gidan manzonsa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa ake ba su tarbiyya. Wannan ya zo a littafin tafsirin al-Imam Zamakhshari, shine Kitabul Kashaf. In ka duba zaka gani. Bayyana annahu inna ma nahahunna wa amarahunna wa wa'adhahunna. Dan in ka dubi ayan nan, Allah yana tsarkake halayen matan annabi ne. Allah ya ce ku tabbata a cikin gidajenku, kar ku riƙa fita. Idan fitan ta zo, to ku riƙa fita fita mai tsari, ba irin fita na zamanin jahiliyan farko ba. Wa aqimna salata, ku tabbata kuna tsaye da sallah. Wa atina zakata, ku riƙa ba da zakka. Wa atina Allah, ku bi Allah, wa rasulahu, ku bi manzon Allah. Ku riƙa bin Allah da manzonsa. Me yasa Allah yayi wannan umarni? Sai ya ce li Allah yuqarifa ahlu baiti rasulillahi al-ma'athim, saboda Allah bai son gidan annabi ya zama abin misali na sabon Allah. Idan za a yi misalin gida da ake zunubi, sai a ce ai babu gidan Muhammadu. To Allah bai son haka.
Shi yasa Allah da kansa yake wa'azi ga matan Annabi Muhammad. Ya kamata gidan manzon Allah ya zama abin misali ga masoya annabi, ba wai gidan manzon Allah ya zama mummunan abin misali ba. Saboda haka gidan annabi ya zama ana kulawa da sallah, ya zama ana ba da hakokin dukiya, ya zama ana bin Allah, ana bin sunnar Manzon Allah. Don haka yasa ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa. Ai abin da Allah yake nufi kawai shine ya kawar muku da Dauda. Allah yana son ya kawar da datti ne gare ku, yake gaya wa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ahlal baiti, ya ku matan babban gida, wa yutahhirakum tathira, kuma Allah ya yi nufin ya tsarkake ku iyakan tsarkakewa. Babu shakka sun samu wannan tsarki kamar yadda Allah maɗaukaki ya kaddara musu. To wannan ayar babu shakka tana tabbatar mana matsayin matan annabi. Wannan aya tana karantar da mu matan annabi suna da daraja, suna da daraja a wajen Allah. Ka duba yadda aka ware ayoyi musamman saboda su, saboda tarbiyyan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake nuna babu wata mace da darajanta ya kai darajar matar Annabi Muhammad. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa, kamar yadda muka karanta, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Maganarsa ta farko kenan, ya ku matan annabi, ku fa ba kaman wasu mata ba ne, in ji Allah. To sai ce ini takaituna, amma fa in kun kiyaye Allah, don shine abin da yake bambanta mutumin ƙwarai da na banza, tsoron Allah. To wannan ayar tana cikin dalilai, ko kuma mu ce dalili na farko wanda yake nuna cewa matan Annabi Muhammad suna cikin Ahlul Baiti. Babu shakka in ka lura ayoyin da muke karatun nan gaba ɗaya ma akan gidan manzon Allah ne, akan matan annabi ne, akan matan annabi. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allah wa rasulahu. Duk waɗannan lamiri na mata ne, lamirin mata ne. Ƙarna, kaga lamirin mata ne. Buyutikunna lamirin mata ne. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata, wannan lamirin mata ne. Atina zakata, ati'na Allah wa rasulahu. Tun daga farkon ayan har zuwa nan magana ake akan mata, kuma kowa ya sani matan manzon Allah ne. Tun daga baya da muka ɗauko maganan, yanzu kamar wannan aya ta 33 kenan, in ka dubi aya ta 32 da muka karanta, ai farkonta Allah ya ce ya nisa annabiyyi. Kaga ana magana da wa? Matan Annabi Muhammad. To wannan lamiri fa daga kan wancan ake adafi. Wa qarna fi buyutikunna, duk wannan yana komawa kan lamirin ya nisa annabiyyi ne. Amma sai da aka kusa ƙarshen ayan sai Allah ya canza lamirin ya koma na maza. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, lamirin ya koma maza ba mata ba. Sai aka ce ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Daga farkon ayan zuwa can lamirin mace, daga nan zuwa ƙarshe lamirin namiji. Wannan shi ke nunawa balagan alqur'ani, balaga ta alqur'ani. Me yasa? Saboda Allah da ya maganan albarka da ke tare da gidan Annabi Muhammad, an ɗauko maganan akan mata, amma da aka kusa ƙarshen maganan sai Allah ya shigar da sauran waɗanda suke kusanci da manzon Allah, sai Allah ya shigar da su. Saboda haka sai lamirin ya canza daga lamirin mata ya koma lamirin maza. Saboda me? An shigo da maza cikin ayan kafin a gama. An shigo da maza. Suwaye maza? Jikokin manzon Allah, Alhassanu, Alhusainu, ai duk suna cikin Ahlul Baiti. Kaga maza ne, zuriyar manzon Allah. Tunda yake maza ne, da Allah ya shigo da su sai ya canza lamirin daga mata sai ya koma kan maza. To a nan zaka ɗauka a aito kenan banda mata cikin Ahlul Baiti. Sai malamai suka ce ba gaskiya ba ne.
Hadda mata. Wannan zaka gan shi a littafin Adwa'ul Bayan, tafsirin Muhammadu Aminu Shinkiti, mujallar na 6, shafi na 238. Inna qawla man qala inna nisa'a an-nabiyyi lasna dakhilatin fil aya yaruddu alaihi sarihu siyaqil qur'ani. Ka ɗauko tsarin magana daga farko, Allah baya magana akan jikokin Annabi Muhammad. Allah yana magana ne akan wa? Matan manzon Allah. Ya nisa annabiyyi. Ashe kaga tsarin magana daga farkon ta ma ana yi ne akan matan Annabi Muhammad. To me yasa a ƙarshen ayar aka koma da lamirin maza? Dalili guda ne, saboda a tsari na larabci, a tsarin larabci komai yawan mata idan an haɗa su da maza, ko da mazan kaɗan ne, to ana rinjayar da mazan akan matan a tsari na magana a larabci. Saboda haka Muhammadu Aminu Shankiti yake cewa ajma'a ahlul lisanil arabi, duk wani mutumin da ya san harshen larabci ya tabbatar da wannan, cewa taglibu zukuri alal inas fil jumu'i, idan ana magana sai magana ta haɗe maza da mata, to ba za a yi amfani da lamirin mata ba, sai a rinjayar da lamirin maza a kansu. Kaga tun farko Allah yana magana akan matan annabi, lamirin mata ake kawowa, amma da aka zo ƙarshe fa, manufar Allah na ya tsarkake iyalan manzon Allah, wannan manufar ba ta tsaya ga matan annabi su kaɗai ba, har da zuriyar manzon Allah. To sai Allah ya shigo da lamirin maza ya rinjayar da su akan lamirin mata, wanda kuma ya saba ya dace da tsari na larabci. Dama babu wani balarabe da ya ce ba a yin haka, babu shakka abin da ya tabbata kenan. Idan ana magana aka haɗa maza da mata, sai a rinjayar da lamirin maza akan lamirin mata. Kasan larabci yana da wannan tsari, banda turanci. Turanci da maza da mata lamiri guda ke haɗa su. Idan aka ce come, ba a cewa na mace ne, ai da namiji da mace don a ce come, zo ne ko? Haka nan kuma idan aka ce go, tafi, ba a cewa ga lamirin mace ga lamirin namiji. A wannan turanci kenan, amma da larabci akwai bambanci, lamirin maza daban ne. Saboda haka yasa Allah yake cewa wa qarna, wannan lamirin mata ne. Idan za a yi umarni ga mace akwai lamirin ta daban, idan za a yi magana da namiji lamirinsa daban ne. To idan matan da maza sun haɗu, a ƙa'ida ta larabci sai a rinjayar da lamirin maza akan lamirin mata. Saboda haka idan mutum ya ce wai ai waɗannan ayoyi ba sa magana da matan annabi, wato baya ga cewar bai san alƙur'ani ba, sannan kuma bai san ma harshen larabci ba. Idan ko ya san alƙur'ani, da ka koma baya karatun yadda muka ɗauko, ya nisa annabi, ai da matan annabi ake magana ko? Matan annabi ne Allah yake magana, har muka gangaro har muka zo nan, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Dunnan lamirin mata ne. Sai daga nan da yake za a tabbatar da manufar Allah, inna ma yuridu Allah, akwai iradatullahi. Iradatullahi ɗin nan bata tsaya kan matan annabi ba. Allah ya yi nufin ya tsarkake gidan manzon Allah. To gidan manzon Allah ko ba mata ne kadai ba, akwai maza. Wancan kira da ake ya takaita ga matan kadai, amma da aka zo nan manufar Allah na tsarkake gidan Annabi Muhammad akwai maza. To daga nan sai lamiri ya canza. Dama tsarin larabci haka ne. To Allah ya kawo haka ne saboda me? Saboda ya nuna mana shi annabi abin misali ne. Ya kamata a ce gidan manzon Allah ya zama shine abin misali ga kowane musulmi ta wajen tarbiyya da zaman iyali. Da shi yasa sun bayyana annahu inna ma nahahunna wa amarahunna. Me yasa Allah yake tsawatarwa ga matan annabi? Me yasa Allah yake musu umarni? Li Allah yuqarifa Ahlul Baiti rasulillah al-ma'asima wa liyatasawwanu anha bittaqwa.
Saboda a samu tsoron Allah a gidan manzon Allah. Tsoron Allah shi yake tsarkake gida a zauna lafiya. Allah ka tsarkake gidajenmu. To sannan ga dalili na biyu da yake nuna cewar matan annabi suna cikin Ahlul Baiti. Me aya ta gaba?
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Kaga tun farkon magana Allah yana yin ta ne da matan annabi Muhammad. Da ya nisa annabi, wannan aya ta 32, ya nisa annabi, magana da matan annabi. Aka zo aya ta 33, duk dai wa qarna fi buyutikunna, magana ne da matan annabi. Sai da aka zo kusan ƙarshe sai Allah ya canza lamiri da yake yana son maganan akan Ahlul Baiti. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankumur rijsa ahlal baiti. Allah yana nufin ya kawar muku da dauda, ya kawar muku da ƙazanta da munanan halaye, ya ku mutanen gidan annabi, shine Ahlul Baiti. Wa yutahhirakum tathira, Allah ya yi nufin ya tsarkake ku iyakan tsarkakewa. To inda ba matan annabi a ciki da ba ci gaba da komawa kan lamirin farko ba, amma in ka lura sai aka ci gaba kuma da komawa ga lamirin farko. Wazkurna ma yutla fi buyutikunna, kaga lamirin mata ne. Da can maganar ana yin ta ne da matan annabi. Da Allah ya tashi magana game da manufarsa na tsarkake zuriyar manzon Allah, sai ya shigo da maza. Da ya kawo mazan sai ya koma kiran matan annabi. Ashe kenan mata, babu shakka mata suna cikin matan manzon Allah suna cikin Ahlul Baiti, wannan babu shakka. Wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna, Allah ya ce ku riƙa bita abin da ake karantawa a gidajenku, min ayatin lahi, game da ayoyin Allah, saboda a gidajensu ne Allah yake saukar da alƙur'ani. Allah ya ce to ku riƙa karanta alƙur'ani. Wannan abin misali ne ga gidan malami. Ya kamata gidan malami ya ɗauki wannan siffa saboda koyi da wane? Da annabi Muhammad. Ya kamata duk wani mutumin da yake karantarwa gidansa ya zama abin misali, shine ya zama ana karanta alƙur'ani min ayatin lahi wal hikma, ana karanta hadisan manzon Allah, shine alhikma. Inna Allah kana latifan khabira, lalle Allah ya kasance mai tausasawa, Allah mai ba da labari. Wato akwai ranar da Allah zai ba mu labarin ayyukanmu gaba ɗaya. Al-Imam Shafi'i a littafinsa Kitabur Risala, Kitabur Risala shafin 78, littafi in dai aka ce mana al-Imam Shafi'i ne yana da daraja, saboda al-Imam Shafi'i yana daga cikin mutanen da Allah ya musu ilimin da ba a sake irin shi ba. Wallahi Allah ya masa ilimin da ba a sake irin shi ba. Saboda haka duk maganarsa a littafi in ka karanta za ka gane ilimi ne, masani ne na iyaka. Allah ya mishi rahama. Akwai littafinsa Kitabun Risala, akwai Kitabul Ummi. Kitabun Risala din shi ma yana da muhimmanci. A Kitabun Risala ne ya ce idan kana karanta Alƙur'ani sai kaga an ce alkitabu, to kan ma'anan alkitabu ma yutla anillahi ta'ala. Alkitabu shine littafin da aka saukar daga Allah, karatunsa daga Allah ya zo. Idan kaga an ce alhikima, hiya ma ja'at bihi risala min Allah, wannan shi ma saƙo ne daga Allah, amma ya biyo ta hannun manzon Allah. Saboda haka yasa alhikima saƙon Allah ne da ya biyo ta hannun manzon Allah. Idan aka ce alkitab, maganar Allah ce da ta zo kai tsaye daga wajen Allah. So da alkitabu da alhikima dukkansu daga wajen Allah suke, illa dai alhikima ta samu bambanci kasancewar manzon Allah shi ya karantar. To shine bambancin alqur'ani da sunna. Alqur'ani littafi ne daga Allah kai tsaye, sunnar Manzon Allah fa maganar Allah ce, amma kuma ta biyo ta tsarin manzon Allah, ta tsarin da annabi yayi. Wannan shi ake nufi da alhikma, mimma bayyana sunnata rasulillah Wa qad qala Allah ta'ala li azwajihi, sai ba da misali da wannan aya da muka karanta. Saboda haka abin da Allah yake cewa matan annabi, ku riƙi alƙur'ani, ku riƙi sunna a gidan manzon Allah, ku riƙa aiki da alkitabu was sunna. Wannan fassara ita ce zaka gani a littafan malamai da dama, manyan malamai kamar tun daga tabi'ai, an ce fahimtar al-Hasan al-Basri ce, fahimtar al-Hasan al-Basri ce. Idan aka ce alkitab alqur'ani ne, idan aka ce alhikima sunnar Manzon Allah ce. Tun daga zamanin tabi'ai har zuwa zamanin manyan malamai da aka yi tabi'ai, bayan tabi'ai, amatul mufassirina kamar al-Imam tabari. In ka dubi tafsirin al-Imam tabari haka zaka gani, in ka dubi tafsirin Ibn Kasir haka zaka gani, idan ka dubi tafsirin al-Imam Shaukani Fathul Qadir nan ma haka zaka gani. Ibn Taymiya shi ma ya faɗa, yayi magana akai a littafansa, wanda shi ne ya tabbatar ma da ma'anar alhikima mafi ƙarfi da yake zuwa a cikin Alkur'ani. Duk da cewa kalma ta alhikima tana zuwa da wata ma'anan, amma ma'anar da tafi yawa akan alhikima ita ce hadisin manzon Allah. Sannan dalili na uku wanda yake nuna maka cewa matan annabi suna cikin Ahlul Baiti shine kalmar ahlu ɗin ita kanta da larabci. Ma'ana kalimati ali, don kalmar ta zo a cikin Alkur'ani kuma ta zo da salo kashi biyu. Wani lokaci a kira ta alu da alhamza, wani lokaci a kira ta ahlu, alhamza ya ɗaure ha'un, ko a ce ahlu ko a ce alu, duk dai ma'anarsu iyalai. To wannan kalma ta zo da ma'ana daban-daban babu shakka a cikin Alkur'ani, kuma malamai sun yi ƙoƙarin bambanta su da tabbatar da ma'anarsu, wanda in ka dubi Lisanul Arab za ka gani, idan ka dubi An-Nihayatu fi Garibil Hadis nan ma za ka gani. Alal misali, Ibn al-Asiri yana cewa aluhu ashabuhu. Idan aka ce alun nabiyyi, wannan kalma ta ɗauki ma'ana daban-daban. Suwaye iyalan Annabi Muhammad? To da larabci asali idan aka ce alu, kamar yadda ya zo a Lisanul Arab mujallar na 11 shafi na 29, alun rajuli ahaluhu, ma'anarsu guda ne da alu da ahalu. Wani har ma malaman masana larabci suna cewa asalin kalmar alu, ahlu, ta fito ne daga alu, wato asalinsu guda ne. Da larabci ana cewa alun rajuli ma'anarta iyalin mutum, akan ce alullahi, akan ce alu rasulillah. Saboda haka akwai hadisi da ke cewa komai yana da iyalai, shi ma Allah yana da iyali. Iyalan Allah su ne masana Alƙur'ani. Kaga kenan ashe al'ahalu ya samu ayoyi kuma ya samu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to akan ce iyalan manzon Allah ana nufin matansa, akan ce iyalan manzon Allah ana nufin danginsa, akan ce iyalan manzon Allah ana nufin mabiyan annabi. Nan ma haka da larabci ya dace, babu shakka. Da larabci akan yi amfani da kalmar alu a matsayin mabiya, ba wai iyalanka wanda kuna dangantaka ba. Wanda shine Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis, juz'i na farko shafin 192, ya ba da misali da labarin Fir'auna wanda ya zo a Suratu Gafir. Labarin Fir'auna don abin da Allah ya hukunta ga Fir'auna. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya hallaka Fir'auna, azaba ba ta tsaya ba, ya ce annaru yu'raduna.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
Allah madaukake ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Allah yana bijiro wuta ga iyalan fir'auna, ga fir'auna duk safiya kuma duk yammaci. Wato a kullum Allah yana azaba ga fir'auna sau biyu, da safe da yamma. Wannan azaba ce kafin a kai ranar tashin kiyama. Allah ya ce wa yawma taqumu sa'atu, a ranar da sa'ar ƙarshe ta tsaya fa, adkhilu ala fir'auna ashaddal azabi. Allah zai shigar da iyalan fir'auna, zai shigar da su mafi tsananin azaba. Idan aka ce iyalan fir'auna, kaga ba za ka zauna tunanin matansa da 'ya'yansa ba, ba su kaɗai ake nufi ba. Idan aka ce iyalan fir'auna, ana nufin mabiyan fir'auna. Ta ina za mu gane haka? Wannan ya zo a suratul baqara aya ta 50, inda Allah yake bayanin ni'imar da ya ma banu Isra'il, wa idh faraqna bikumul bahara.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Wa idh faraqna bikumul bahara, a lokacin Allah yana tuna wa banu Isra'il, ya ce lokacin da muka raba teku, muka raba kogi saboda a tseratar da ku. Fa anjaynakum, Allah ya raba kogin Masar, ya dakatar da shi, ya raba shi biyu. Allah ya tseratar da banu Isra'il suka ƙetare wannan kogi. Wa agraqna ala fir'auna, muka hallaka iyalan fir'auna, ana nufin jama'ar fir'auna, fir'auna da mabiyansa. Don haka da larabci wannan yana cikin misalin da Ibn al-Asiri ya kawo. Ibn al-Asiri ya ce kalmar iyali a larabci tana ɗaukan ma'ana mai faɗi, tana ɗaukan ma'anar matarka, tana ɗaukan ma'anar ‘ya'yanka, tana ɗaukan ma'anar masoyanka, tana ɗaukan ma'anar mabiyanka, tana ɗaukan ma'anar ‘yan uwanka. Da larabci duk wannan yana ɗauka, duk waɗannan wato ma'anar suna dacewa da yadda larabawa suke amfani da kalmata al'ahalu. To dan akwai kamar littafin da ake cewa Maqayisul Luga, littafin Maqayisul Luga a juzu'i na farko shafin 150, daga cikin malamai masana larabci na farko wanda duniya ta shaida akwai Al-Khalil bin Ahmad Al-Farahidi, Allah ya masa rahama. Wannan malami yana cewa ahlur rajuli, iyalin mutum, zaujuhu, matarsa kenan. Saboda haka idan zaka je gida aka ce ka gaida iyali, ana nufin ka gaida matarka. Wa ta'ahulu at-tazawwuju wa ahlur rajuli akhassu an-nas bihi. Da larabci akan ce iyalan mutum, kuma alhali ana nufin makusantansa waɗanda yake ɓanta da su. Wa Ahlul Baiti, idan aka ce iyalan gida, Ahlul Baiti sukkanuhu, ana nufin waɗanda ke zama a gidan. Kaga waɗanda ke zama a gidan kuwa akwai matanka, akwai 'ya'yanka. Wa ahlul islam, idan aka ce iyalan musulunci fa, ana nufin man yadinu bihi, wanda yake riko da addinin musulunci. Shi kaga kenan kalma ta iyali tana da faɗi. Saboda haka idan mutum ya ce alu Muhammadin, ahlu dini Muhammadin, iyalan annabi Muhammad, ana nufin waɗanda suke addini ɗaya da manzon Allah. A bisa tsari na kalmar iyali, dukkan mu ɗin nan iyalan manzon Allah ne, saboda muna cikin mabiyan annabi Muhammad. Duk mabiyin manzon Allah ana kiransa iyalin manzon Allah. Wa man zahaba ila hadha ashbaha an yaqula, kamar yanda ya taho a tarihin annabi Nuhu alaihi salam, yanda ya taho a tarihin annabi Nuhu alaihi salam, a lokacin da aka yi ruwan tufana, daidai lokacin da za a fara ruwan, wannan ya zo a suratu Hudu aya ta 40. Allah ya ce hatta idza jaa amruna wa farat tanur.
حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين، من كل زوجين اثنين، حتى إذا جاء أمرنا نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجرها ومرسيها إن ربي لغفور رحيم.
A lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ruwan tufana, shine hatta idza jaa amruna, lokacin da al'amarin Allah ya zo na fitar da ruwa, wa fara tanur qul nahmil fiha, sai Allah ya ma annabi Nuhu umarni, ka saka ma wannan jirgin min kullin zawjaini, daga kowace halitta ka sa namiji da mace, wa ahlaka, da kuma iyalanka. Kaga abin da Allah ya gaya ma annabi Nuhu, ka sa iyalanka a cikin wannan jirgi, sannan ka saka halittun Allah maza da mata. Ya ce da iyalinka, illa man sabaka alaihi alqawlu wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. To shi annabi Nuhu ya ji an ce ya sa iyalinsa, wato yana ganin gaba ɗaya iyalansa sun tsira. Saboda haka bayan an gama ruwan tufana, wannan kuma aya ta 45 a suratu Hudu, wa nada Nuhu rabbahu.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
Haka ne. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika.
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Wa qala Nuhu rabbi, bayan an gama ruwan tufana annabi Nuhu yake cewa ya Allah, wa nada Nuhu rabbahu, kai annabi Nuhu ya kira Allah, ya kira Allah. Fa qala, ya ce rabbi inna ibni min ahli, ya Allah ga ɗana daga gida, daga cikin iyalaina, gashi ya halaka, wa inna wa'adaka alhaqu, kuma alkawarinka gaskiya ne, alkawarinka gaskiya ne, zaka tsiratar min da iyali, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mafi iya hukunci da adalci ga masu hukunci. Kaga annabi Nuhu yana yabon Allah kuma baya shakkan adalcin Allah. To amma yana so ya gane mai hikimar da ta sa ɗansa bai tsira ba. Ƙala, sai Allah ya ce ya Nuhu innahu laysa min ahlika, baya cikin iyalanka. Ashe kaga bisa tsarin Alƙur'ani, waye iyalanka? Su ne waɗanda suka yi imani da kai. Wanda bai yi imani da kai ba, ko da ɗanka ne, ba iyalinka ba ne. Don haka yasa idan aka ce duk inda musulmi yake yana cikin ahlu baiti rasulillah, iyalan gidan manzon Allah, ba a yi kuskure ba. Saboda masoyin annabi, mabiyin annabi, musulmi, babu shakka ya dace da ma'anar kalma ta al'ahalu da larabci. To sai Allah ya ce masa innahu laysa min ahlika, ya kai Nuhu, ai wannan yaro baya cikin iyalanka. Ashe iyalai, kalma ta iyalai ta haɗa masoya masu riko da gaskiya. Amma idan aka samu wani ya ɓace, to ba a sashi a cikin al'ahalu. Allah ya ce laisa min ahli dinika allazina amarnaka bi hamlihim, waɗanda muka ce ka ɗora su akan jirgi masu addini ɗaya ne da kai. Amma idan wannan yaro ya tabbata ba addini ɗaya ne da kai ba, to ba ya cikin iyalanka. Wannan shine zaka gani wato fassarar da malamai suke makalma ta al'ahlu. Duk wani littafi da ka sani inda yana fassara larabci zamanin farko, in ka ɗauko haka za ka samu. Kamar misali al-mufradatu fi garib al-Qur'an, littafin ar-Ragib al-Asfahani, a shafi na 29, ar-Ragib ya ce ahlur rajuli, iyalan mutum, Su ne man yajma'uhu wa iyyahum nasabun. Idan dangantaka ta haɗa ka da mutum, to da Larabci yana shiga iyalanka. Audinun, ko addini ya haɗa ka da mutum, yana shiga cikin iyalanka. Aw ma yajri majrahuma, ko abin da yake gudana a irin wannan tsari, kamar misali min sana'atin, idan sana'ar ku ɗaya da mutum, to ana iya cewa iyalinka ne da Larabci. Wa baitin, idan kuna zama a gida ɗaya da mutum, ana kiranka iyalinsa. Wa baladin, idan kuna zama a gari ɗaya ma da mutum, akan iya kira shi iyalinka. Saboda haka kalmar iyali tana da faɗi. Sai ya ce fa ahlur rajuli fil asli man yajma'uhu wa iyyahum nasabun. Amma asali idan aka ce iyali, waɗanda dangantaka ta haɗa ku, wato urifa fi usratin nabi mutlaqan. Saboda haka idan aka ce iyalan gidan manzon Allah, idan aka ce iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka ana nufin matan manzon Allah da kuma zuriyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya tabbata saboda an samu hujjoji a kai. An samu hujjoji waɗanda suke nuna cewar matan Annabi suna cikin Ahlul Baiti, kamar na farko wannan aya da muka karanta. Sannan na biyu wanda ya zo ta bayanin Ibn Taymiyya, ya yi magana mai tsawo a kai a littafin Minhajus Sunna, yana mujallar na 7 shafi na 76. As-sahihu anna ala Muhammadin hum ahlu baitihi. Fahimta ingantacciya ita ce idan aka ce iyalin Annabi Muhammad, to ana nufin waɗanda suke zama a gidansa, ahlu baitihi, waɗanda ke zama a gidansa. Haza huwa al-manqulu an Shafi'i wa Ahmad. Wannan ita ce fahimtar al-Imam Shafi'i, ita ce fahimtar al-Imam Ahmad bin Hanbal, kuma ita ce fahimtar jikokin manzon Allah. Akwai Muhammad bin Ja'far as-Sadiq, yana daga cikin jikokin Annabi Muhammad, ya tabbatar da wannan fassara wa gairihim. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam asali da Larabci idan aka ce iyalai, mata suna shiga. Idan aka ce iyalai, mata suna shiga. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Dalili kuwa saboda wasu hadisai guda biyu da aka samu daga manzon Allah. Na farko akwai hadisin Abu Humaidin As-Sa'idi, annahum qalu, sahabbai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, kaifa nusalli alaika, ta yaya za mu yi salati gare ka? Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za mu yi salati gare ka? Kaji wannan tambaya. To sai Annabi ya ce ku riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu hal yusalla ala ghairin nabi, shin ana yin salati ga wani wanda ba Annabi Muhammad ba? To sai kawo wannan salati. Babu shakka ana salati ga wasu, amma salati idan dai za a kira sunan wani, to sai dai ya zo a bayan salati ga Annabi. Shine hadisi na 6360. Kaga wancan lafazin hadisin daban. To sannan sai aka samu hadisin Ka'ab bin Ujra. Hadisin Ka'ab bin Ujra shi ma sahabi ne, shi ma hadisinsa yana Sahihu Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. Yace kulna, mun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sa'alna Rasulullah, mun tambayi manzon Allah, fa kulna, sai muka ce ya Rasulullah, kaifa salatu alaikum ahlal baiti, yaya salati zai kasance gare ku iyalan gida, iyalan gidan manzon Allah, wato ga Ahlul Baiti kenan. Fa inna Allah qad allamana kaifa nusallimu alaikum, Allah ya karantar da mu yadda za mu yi sallama gare ku, ba mu sanya za mu yi salati gare ku ba. Sai manzon Allah ya ce kulu, ku riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga wannan sun ce ya za mu yi salati ga Ahlul Baiti, wancan kuma ya za mu yi salati gare ka. Kaga wancan hadisin shi yake fassara wannan hadisin. Manzon Allah ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Kaga an hutar da kai. Allah ka yi salati ga Annabi Muhammad, Allah ka yi salati ga iyalan Annabi Muhammad. Tana yiwa ka ce suwaye iyalan manzon Allah? Ta yi wancan hadisin ya fassara. Ɗaya hadisin salati ɗin Annabi ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi. Kaga kenan wannan shi ya fassara mana suwaye alu baiti Muhammadin, suwaye iyalan gidan Annabi Muhammad, wanda ya zama Annabi da kansa shi ya fassara. Iyalansa su ne matansa da 'ya'yansa. Wannan yana Sahihul Bukhari, babu qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, shine hadisin 3142, kuma yana Sahihu Muslim, kitabu salati, babu salati ala nabiyyi. Saboda haka sai Ibn Taymiyya ya ce to don haka an riga an hutar da mu. Wanda yake son ya san suwaye iyalan Annabi ya koma ga amsar manzon Allah. Annabi da kansa ya faɗa salati, ana salati masa, ana mar salati, ana matansa salati, ana ma 'ya'yansa salati. Wannan karo tunda ya riga ya gaya musu, saboda haka ba sai ya maimaita ba, sai ya ce ku yi salati ga iyalan Muhammad. Iyalan Muhammad, wancan riwaya sai fassara ta. Ya ce wali anna Ibrahim min alihi wa ahli baitihi, kamar yadda zikirin ya taho Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku roƙa min yanda Allah ya yi albarka ga iyalan Annabi Ibrahim. Ashe kaga Annabi Ibrahim yana da iyalai kuma Allah ya musu albarka. Su waye iyalan Annabi Ibrahim? Sai ka ce imra'atu Ibrahim wa auladihi, matar Annabi Ibrahim da 'ya'yansa su ne iyalansa, da matan shi da 'ya'yansa. Wa imra'ata Lutin min alihi wa ahli baitihi, matar Annabi Lut tana cikin iyalansa, tana cikin iyalansa. Wa bi dalalatil Qur'an, kuma abin da Alqur'ani ya nuna mana kenan. Fa kaifa la yakunu azwaju Muhammadin min alihi wa ahli baitihi? Shine Ibn Taymiyya ya ce ta ya za a yi ka ce matan Annabi ba su cikin iyalan manzon Allah? To me ake nufi da iyali? Idan babu matanka a cikin iyali, kamar baka da iyali. Ai iyalanka su ne matanka da 'ya'yanka. Wali anna hadhihi al-aya tadullu ala annahunna min ahli baitihi. Wannan aya da muka karanta ta Suratul Ahzab ta tabbatar matan Annabi suna cikin iyalan manzon Allah. Wa illa lam yakul li dhikri zalika fil kalami ma'na. Don haka idan ma ka ce babu maganar matan Annabi a cikin nan, to kiran da ake ga matansu ɗin, kiran da Allah yake ga matan Annabi har ya kawo inda yake magana game da iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama kawo bayani game da iyalan Annabi ba shi da ma'ana, ba shi da ma'ana idan matan Annabi ba sa ciki. Kamar misali abin da Ibn Taymiyyah yake cewa, kaga tun daga aya ta 32 Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan Annabi, ana ta kiransu wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Inda matan Annabi ba sa cikin Ahlul Baiti, babu ma'anar ƙarasa ayan da cewa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum, babu ma'anan ƙarasa ayar da wannan sadara, da sai dai a kawo ayar a wani wuri can. Amma fa nan ana magana ne akan matan manzon Allah. Sai Allah ya ce Allah yana nufin ya tsarkake ku. Kaga ina magana da matan Annabi da kuma zuriyarsa. Yana tabbatar mana Allah yana magana ne da matan Annabi da kuma zuriyarsa.
Wa ammal atqiya min ummatihi, amma idan aka ce masoya annabi ko waliyan Allah, masoya annabi, mabiya annabi, shin ana iya kiransu iyalan annabi? Ba za a kira su ba. Kamar misali da kai da ni, ba za a kira mu iyalan annabi ba, sai dai a kira mu mai auliya'uhu, majibantan manzon Allah. Wannan ma annabi da kansa ya faɗa. Ba za a kira mu iyalan manzon Allah ba saboda me? Babu dangantakan jini a tsakaninmu da shi manzon Allah. Babu alaƙa tsakaninka da matar manzon Allah ko tsakaninka da 'ya'yan annabi, saboda haka ba za a kira ka iyalan manzon Allah ba, sai dai a kira ka cikin majibanta manzon Allah. Al'atqiya'u su ake nufi da al'auliya'u, ya ce waliyan Allah. Idan mutum ya riko da addini sai a ce waliyan Allah. Annabi da kansa ya faɗi wannan. Saboda haka manzon Allah ya bambanta mana waye ake cewa Ahlul Baiti, shi da kansa ya ayyana. Idan mabiya ne, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ala bani fulanin laisu li bi awliya'a wa inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin. Hadisin yana sahihul jami', hadisi na 1517. Manzon Allah ya ce masoyana, innama waliyallahu, masoyana da farko shine Allah wa salihul mu'minin, sai kuma mutanen ƙwarai. Mutanen ƙwarai su ma masoyana ne. Kaga kenan idan kana son manzon Allah ba za a kira ka kana cikin iyalan manzon Allah ba, sai dai a kira ka kana cikin waliyai auliya'un nabi, kana cikin waliyai majibanta manzon Allah, amma ba za a kira ka kana cikin Ahlul Baiti ba. To haka nan Ibn al-Qayyim Jawziya ya tabbatar da dalilai waɗanda suke nuna cewa matan annabi suna cikin Ahlul Baiti. Akwai littafinsa da ake kira Jala'ul Afham, littafin da ya rubuta akan salati ga manzon Allah. Littafi ne mai daraja. Littafin Jala'ul Afham littafi ne da aka rubuta akan salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A tarihi dai babu littafi kamar shi, sai dai a bayan bayyanarsa. In ka dubi shafi na 173, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce waqtalafa fi alin nabi ala arba'ati aqwalin. Game da iyalan annabi an samu fahimta kashi huɗu ne. Na ɗaya, hum alladhina harumat alaihim sadaqa. Akwai malaman da suka cewa iyalan annabi Ahlul Baiti su ne waɗanda Allah ya haramta su ci zakka. Duk wanda Allah ya haramta masa cin zakka to yana cikin Ahlul Baiti. To a nan idan an ce waɗanda Allah ya haramta musu cin zakka ne, kaga daga kan Banu Hashim kenan. Don haka suna da yawa, suna da yawa, Ahlul Baiti suna da yawa. Har su Abdullahi bin Abbas duk suna ciki, saboda baffannin annabi duk sun shiga, kamar Abbas yana ciki, kamar Hamza yana ciki. Wal qawlu sani, na biyu, inna alan nabiyyi hum zurriyatuhu wa azwajuhu khassa. Fahimta ta biyu, idan aka ce iyalan annabi to ana nufin matan annabi da 'ya'yansa su kaɗai. To wannan ya taho a littafin at-Tamhid na Ibn Abdul Barri. Fahimta ta biyu kenan. Me dalili? Shine wanda Ibn Taymiyya ya sharhi akai, saboda waɗancan hadisai da muka karanta na salati ga manzon Allah. Ga hadisin Malik an Nu'aymul Mujmir wanda ya zo ta riwayar Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi. Ya Allah, kai salati ga annabi Muhammad da matansa da 'ya'yansa. To wannan kalmar sai ya zama fassara ne da inda annabi yake cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kaga maimakon ali Muhammadin sai annabi ya fassara suwaye alu Muhammad. Manzon Allah sai ya ce azwajuhu wa zurriyatuhu a wancan riwaya. Wannan shine hadisin Abu Humaidin, Abu Humaidin As-Sa'idi. Fahimta ta uku, suwaye Ahlul Baiti? Sai aka ce atba'uhu ila yawmil qiyama, duk wanda ya bi annabi Muhammad.
Duk wani musulmi yana cikin iyalan annabi har zuwa tashin kiyama. Wannan fahimta kuma ta waye? Wannan fahimtar sufaye kenan. Fahimtar sufaye kenan, suna ganin su ma suna cikin Ahlul Baiti. To amma wannan fahimta tana da rauni, kamar yadda muka faɗa, saboda wancan hadisi da manzon Allah yake cewa inna ma waliyallahu wa salihul mu'minin. Ashe idan mutum ya zama na ƙwarai, ba wai ana sa shi ne a cikin iyalan annabi ba, ana sa shi ne cikin majibantan manzon Allah. Saboda haka sai a ce wane yana cikin waliyan Allah, waliyan Allah, masoya Allah. Wannan dai ita ce fahimta ta uku. Fahimta ta uku, annahum atba'uhu ila yawmil qiyama. To sai fahimta ta huɗu, inna alahu humul atqiya min ummatihi, ba kowa ba sai wanda ya zama na ƙwarai. Idan kai na ƙwarai ne to kana cikin Ahlul Baiti. Idan mutum ba na ƙwarai ba ne to baya cikin Ahlul Baiti. Wanda kaga fahimta ta uku, fahimta ta uku, duk wanda ya bi annabi yana cikin Ahlul Baiti ko da na banza ne har zuwa tashin kiyama. Kuma wannan shine ita ce fahimtar al-Imam an-Nawawi da al-Imam al-Azhari, duk suna da wannan fahimta. Bayan Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗi fahimta kashi huɗu ɗin nan game da fassaran iyalan annabi, ya samu fassara kashi huɗu. Na ɗaya mun gabatar da bayani a kai, suwaye iyalan annabi? Waɗanda Allah ya haramta musu cin zakka, saboda haka Banu Hashim kenan. Na biyu, suwaye iyalan annabi? Matan annabi da 'ya'yansa su kaɗai. Na uku, suwaye iyalan annabi? Duk wanda ya bi annabi Muhammad ko da na banza ne yana cikin iyalansa har tashin kiyama. Wannan fahimtar al-Imam Nawawi wanda ya sharhin Sahihu Muslim, kaga babban malami ne. Na huɗu, suwaye iyalan annabi? Sai aka ce na ƙwarai daga cikin mabiyan manzon Allah har zuwa tashin kiyama. Na ƙwarai. Idan mutum ba na ƙwarai ba ne ba cikin iyalan annabi. Idan mutum na ƙwarai ne yana cikin iyalan annabi. Wannan shine ita ce fahimtar sufaye. To sai Ibn Qayyim Jawziya ya ce as-sahihu huwa al-qawl al-awwal wa yalihu al-qawl as-sani. As-sahihu huwa al-qawl al-awwal wa yalihu al-qawl as-sani. Fahimta da ta inganta, suwaye iyalan annabi? Fahimta biyu ne. Na ɗaya, Banu Hashim gaba ɗaya iyalan annabi ne, Banu Hashim, saboda duk wanda aka haramta ma cin zakka to yana cikin iyalan annabi. Wannan fahimta tana da ƙarfi. Na biyu, fahimta mafi inganci, suwaye iyalan annabi? Matansa da 'ya'yansa su kaɗai. Wannan kuwa fassara ce ta manzon Allah da kansa. To sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa amma salisu war rabi'u, amma fahimta ta uku da fahimta ta huɗu. Fahimta ta uku ita ce iyalan annabi shine duk wanda ya bi annabi yana cikin iyalansa, ko da kuwa yana da raunin aƙida. Na huɗu, wanda ya bi annabi amma yana da kyawun aƙida yana cikin iyalan annabi. To waɗannan fahimta guda biyu ɗin, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce fa da'ifani, suna da rauni, hujjojinsu ba su inganta ba. Amma fahimta biyu na farko hujjojinsu sun inganta, saboda hadisin manzon Allah, annabi da kansa ya tabbatar da ma'anan iyalansa, tunda kowane musulmi yana salati, salati ga annabi da kuma salati ga iyalan annabi. Suwaye iyalan annabi? Waye kamata ya fassara mana? Annabi da kansa. Sai zama an samu hadisi yana Sahih Bukhari, manzon Allah ya faɗa da kansa. Kuma akwai riwayar Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yuktala bil mikyal al awfa, idan kana son a lahira a ringa maka awun lada da cikakken mudu, idza salla alaina ahlal baiti, to idan za ka yi salati ga annabi sai ka yi wannan salatin: Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majidun. Kaga wannan salatin sai an fa jama'a bainal azwaji wa zurriya wal ahl. Annabi sai ya hada Ya haɗa matansa da 'ya'yansa a cikin salatin da za ka yi. Kaga shi da kansa manzon Allah ya tabbatar kenan waɗannan su ne iyalansa. Wa inna ma nassa alaihim bi ta'yinihim li yubayyana annahum haqiqiyyuna bid-dukhuli fil ali. Abin da yasa annabi ya kira su a wannan salatin saboda ya tabbatar da matansa babu shakka suna cikin iyalan gidan manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.